To a halin yanzu dai ana nan ana fafatawa tsakanin Abdul Jabbar da malamai. Inda Abdul Jabbar ɗin ya nema a kunna masa sautin muryarsa wanda ya ce an datsa an kai wa gwamna, wanda ya janyo har aka rufe masa masallaci kuma aka hana shi yin karatu a faɗin jihar ta Kano. Sai dai Abdul Jabbar ɗin ya yi ƙorafin cewa minti 10 da aka bashi ya yi mai kaɗan wajen warware abubuwan da ake tuhumarsa da su. Yanzu kuma ga sautin muryar da Abdul Jabbar ɗin ya nema a kunna masa, daga bisani kuma za ku ji bayanin ɗaya daga cikin malaman da suke tuhumar Abdul Jabbar ɗin.
Ta tabbatar da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mughira bin Shu'ba. Ku koma darasi na 84, Jawful Fara. Ba ga a wannan darasi ne muku karatu. Na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa Manzo Allah alaihi salatu wasalam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila kansu da hadisi na 13,424 cikin Musnad Hakimu
Za ka ce gashi. Wanda shine abin da aka san cewa ɗaliban kana cewa juzu'i kaza, shafi na kaza, mujalladi na kaza. To nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce annabi na da kawaliya, mu mun ce babu wannan ruwayan, sai ka ce mana gata a cikin me almustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo annabi al'auran mata, ina wajen? Sai ka nuna wa al'umma. Shikenan, simple abu, tambaya ce ga kuma me amsarta. Amma duk wannan kewayen da za ka yi fita ne daga maudu'i. Kamar yadda ka buƙaci a yi maka adalci, mu muna cewa ka yi mana adalci, ka tsaya akan topic a tattauna, kada mu kaɗa al'umma. Idan gaskiya ta bayyana, kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, ina fatan kuma zuciyarka ka zamanto open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka ba ne, wannan abin da na faɗa kuskure ne. Shikenan, ina nanata wannan saboda ya zamto mun ɗauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun ɗauki addini a matsayinsa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum a nan, wallahi ranar alkiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su. Duk wanda aka yi ɓatanci sai an taso su, ga ka ga su, ka ce sun yi kaza, an zage su a gari, an ci mutuncinsu, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wataala zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum.